Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Kuma takarar nan ma so ake a wanke ta, a sa mata sabulu, a sa mata jagira, al'umma su ma yadda su karɓe ta. Amma sai kama ɗirkan mai huddadu, shi ba dawa ba, shi ba masara ba, wannan ba za mu yadda ba.
Ƙaramar hukumar Gaya a shekaru 7 da watanni 7, zunzurutun kuɗi wanda gwamnatin tarayya ta basu shine biliyan 15 da miliyan 428 da sauran yankai. Jama'a, ina wannan kuɗin?
Al'ummar jihar Kano har yanzu muna tunatar da su kan cewa su fifita nagarta da daraja da ilimi da kuma aiki da ilimi a wurin gwamnati, wato shine Malam Ibrahim Khalil a jam'iyyar ADC mai alamar Musabiha.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike da wasiƙa majalisar dattawa inda yake roƙanta ta amince masa ya ciyo bashi naira miliyan 819,000 domin shigar da kuɗin cikin kasafin kuɗi a matsayin supplementary budget. Da yake karanta wasiƙar shugaban ƙasar, shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya ce shugaba Buhari zai nemi kuɗin ne ta hanyar cin bashin cikin gida domin ƙarasa wasu manyan ayyukan ƙasa masu mahimmanci. Daga cikin ayyukan, kamar yadda shugaba Buhari ya bayyana wa majalisar, ya ba da misalin yadda damunar bana ta lalata ƙananan hanyoyi a faɗin ƙasar nan, a don haka zai amfani da wannan kuɗi domin gyaran waɗannan ƙananan tituna. To sai dai biyo bayan fitar wannan wasiƙa da shugaba Buhari ya aike wa majalisar dattawa, tuni masu bibiyar yadda ake kashe kasafin kuɗi suka fara kokawa kan yadda bashi ke ƙara yawa, wanda kuma da za a bi ta da salama ba za ta kai ga hakan ba. Su ma da 'yan jam'iyyar APC da suka bigi ƙirji suna cewa su ne suka kawo gwamnatin na ganin matuƙar dai aka ci gaba da tafiya irin wannan tsari, to ba makawa jam'iyyar tasu za ta faɗi ne. A da haka ma Anas Abba Dala da ke kira ga al'ummar ƙasar nan cewa su fito kwansu da kwarkwatarsu domin kayar da jam'iyyar tasu ta APC.
Magana ta lillahi wa rasuli, a matsayin mu na 'yan ƙasa kuma matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar APC, wannan abin ƙarara bai kamata 'yan majalisu, musamman 'yan majalisu sanatoci, su salewa ɓangaren zartarwa su je su ciwo wannan bashin ba. Yau magana kake yi ta Najeriya tana ɗauke da bashi tiriliyan tiriliyan kusan 60 ba kaɗan. Shi sa kuɗin mu suka lalace, an karɓo na waje, yanzu kuma an zo za a karɓo na cikin gida, ba za a karɓa a bankuna, kuma ba abin da za a yi wa mutane da shi.
Amma baka ganin hanyoyin sun lalace, ambaliyar ruwa ta lalace tituna, ya kamata a la'akari da maganar shugaban ƙasa?
To ina wancan budget da aka sa kuɗi na manyan ayyuka? Ai an sa tiriliyan nawa aka sa a wannan budget ɗin? Ai da sai a yanka a ciki a tsakura a je a aikace aikacen. Kuma bari ka ji in gaya ma, kaf Najeriya in ban da yankin Ahmed Bola Tinubu da Fashola ya ibi dama ije ikai musu, mu a nan arewa a gaya mun kilomita 500 ko kilomita 1000 da hawan Buhari aka gama. Ina ma titin bare a je a yi wani faci-faci? Ai ba mu da titunan ma kwata-kwata.
Kano zuwa Kaduna an kusa gama?
Ba wani yau to a ce ma yau tun da Buhari ike shekara 7.5, a ce titin Kano zuwa Kaduna shekara 7.5 ba a game mana ba. Hanyar da ya fi ta ya fi so miliyan daga Daura zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Abuja. Ba wanda zai ci gaba da shan wahala akan wannan harka irin talaka. Yanzu za su je su ƙara ranto kuɗin, shi yana cikin ɗaki ya sa gilas. Amma muna kira da al'umma, wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC da jam'iyyar mu ta APC daga matakin sama haƙar mutane, ku fito ku kayar da mu a zaɓe.
Jam'iyyar ka ce fa.
Jam'iyyar tawa ba za mu goyi bayan zalunci ba, domin ranar al'iyama Allah sai ya tsaye da mu ya tambaye mu me isa muka goya wa zalunci baya. Don haka muna kira da mutane, mu muka yi muku tallan jam'iyyar nan, muka ce ku zaɓe ta. To yanzu gashi mun fito muna faɗa muku kasawarta.
To kuma a zaɓuwa an kace ka zaɓe.
A ko Duk mutane su fito su kayar da jam'iyyar APC a kowanne irin mataki, domin ba alkhairi ba ce. In ka zo magana jihohi, in ka zo magana 'yan majalisu, a to tun da aka kafa Najeriya an taɓa yin majalisar da shugaban ƙasa ike turo da bashi biliyan tiriliyan biliyan tiriliyan aka zo ana ake karɓa irin wannan? Goodluck Jonathan tiriliyan 11 ibari, amma yau magana kake ta tiriliyan 57 da shida, yanzu kuma ga za a ƙara karɓar tiriliyan. San haka muna kira da al'umma lalle lalle su fito su kayar da jam'iyyar APC.
Anas Abba Dala kenan, ɗan jam'iyyar APC kuma tsohon mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. To sai da duk da irin waɗannan kiraye-kiraye na yi wa jam'iyyar APC hukunci a zaɓen 2023, tuni muka je shugaba Buhari na kaddamar da wata manhaja mai suna iMark, wacce za ta taimaka wa 'yan ƙasa wajen samun bayanai kan masu ruwa da tsaki a ayyukan gwamnati, musamman ma na 'yan kwangila, da kuma yadda za a bibi yadda aka gudanar da kwangila da yadda adadin kuɗin kwangilar yake. Shugaba Buhari ya ce manhajar za ta taimaka wajen gano kwangilolin da aka yi watsi da su, da kuma yadda za ka bibi wani ɗan kwangila ne yake aikin, da kuma dalilin kin ci gaba da ayyukan. Ya kuma ce ƙungiyoyin sa kai kan bibiyar yadda ake gudanar da ayyukan gwamnati za su samu sauƙi wajen gano yadda ake kashe kuɗin gwamnatin a irin waɗannan kwangiloli. To wannan da yana zuwa ne a gabar da zaɓen 2023 ke ƙara karatowa, wanda gabanin lokacin tuni jam'iyyu suka himmatu domin dai ganin laya ta yi kyan rufi a waccan shekara. A nan Kano da 'yan takarar gwamna na ci gaba da bayyana manufa ga masu zaɓe, wanda a wannan rana an jiyo ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADP, Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, na wasu jawabai yayin wani taro da ya gudanar da masu waƙar yabo.
Waɗanda suka samu nasara a cikin wannan gasa ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka hada, da waɗanda suka shiga, da waɗanda suka yi sha'awar su shiga, alƙalai da suka tantance waɗannan bayin Allah, waɗanda suka taimaka ta kowace fuska wajen hidimta wannan al'amari da kuma tabbatar da shi. Shugabancin ƙungiya na majalisar sha'irai ta ƙasa reshen jihar Kano, hakikanin gaskiya wannan rana rana ce mai matuƙar farin ciki da jin daɗi a zuciyata. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi nasara da fikira da hikima da basira da kuma ilimi da rabo da zai zo ya waƙe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu a danshin waɗannan bayin Allah, ya sa mu a danshin wanda suke yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin dare da rana, a yabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na yi imani shine addu'ar da Dauda Kahutu Rarara yayi, cewa yana fatan waɗannan mutane shi ma Allah ya bashi darajar su, domin in har za ka yabi mutum ɗan siyasa, balantana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba tare da an ce wanda ya yabi ɗan siyasa ya yi laifi ba. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi, ya mai da ku gida lafiya.
Dan takarar gwamnan Kano kenan a jam'iyyar ADP, Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, wanda a kammala jawabin nasa ne kuma sai muka jiyo guda cikin mawaƙan yabo, wato Hafiz Abdullah, na nasa jawabin.
Ba komai ya haɗa mu ba sai soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu mutane ne waɗanda Allah ya sanya musu kishi a cikin zuciyarsu, amma ba kishin koyo ba, sai kishin halaran manzon Allah. Duk abin da kaga ana nema, ana tsere, ana gogayya dan a same shi, wallahi baya burgin sai Annabi. Wanda ya san mu tun daga yarinta har a yanzu a haka muke. To wannan ta sa na ga an yi wani challenge mai ɗaukar hankali, ya zama kusan duk ƙasar Afirka ko ƙasashen Afirka maganar sa ake, wanda ina ga shi president na tacin tacin, Malam Dauda Kahutu Rarara, shi ya jagoranci wancan kyaututtuka. Da aka gama washe gari na kira wayarsa, na ji aka shi, sai na text, na ce na so mu yi magana. Wanda ya na ɗaya zai tafi ziyarar manzon Allah, na biyu da na uku suna da motoci, kowa za a ba shi mota. Ina ga na biyu zai zama da mota ƙirar continue discussion, na uku kuma yana da mota shi ma ƙirar end of discussion ko. Daga na huɗu zuwa na shida suna da kyautar babura kamar yadda muke gani. Sai na takwas yana da babban generator, na tara yana da wato deep freezer, sai na 10 yana da generator shi ma, sai na 11 yana da fridge shi ma, na 12 kuma tana da kuka gas. Daga na 13 har zuwa na 21 to suna da kyautar kyautunan ɗinki masu kyau ga su nan. Shi kuma wanda ya ba da kyautukan, Allah ya saka masa alkhairi.
Hafiz Abdullah kenan daga yankin karamar hukumar Birni. Ko da dai a gefe guda jam'iyyar ADC ita ma na ci gaba da nata shirin, wanda hakan ta sanya Honorable Abba Sagir Ishaq shigowa tare da fayyace nagartar nasu gwanin, wato Shehin Malami Ibrahim Khalil.
Ya kamata al'ummar jihar Kano har yanzu muna tunatar da su kan cewa su fifita nagarta da daraja da ilimi da kuma aiki da ilimi a wurin gwamnati, wato shine Malam Ibrahim Khalil a jam'iyyar ADC mai alamar Musabiha. Wannan zaɓe na 2023 kada mutane su yi wa kansu sagegeduwa. Allah ya ba mu dama, to mu amfani da wannan damar mu zaɓi abin da yake yafi dacewa da rayuwarmu kuma zai kawo mana maslaha da ci gaba wanda yake ingantacce.
Wani sai ce ƙarfin jam'iyyar da za ku fafata da su watakil wannan ka iya kawo muku tsaiko wajen wato samun abin da kuke da buƙata.
Eh, haka ne, amma al'umma mafi yawa ai ba jam'iyya ba ce al'umma. Su mutane wanda suka fi yin zaɓe ba wai 'yan jam'iyyar kaza ko 'yan jam'iyyar kaza ba ne, masu tunanin meye mafitar rayuwarsu, meye zai kawo musu ilimi, meye zai kawo musu asibiti, meye zai kawo musu kyakkyawan wato yanayi na kasuwanci, meye zai kawo musu gine-gine da tsare-tsaren birni da ƙauyuka, ci gaba bai ɗaya. Shine abin da wanda suka fi zaɓe suke la'akari da shi, ba wai jam'iyya ba.
Kana so ka ce tun lokacin da aka samu 'yancin kai a dimokuraɗiyyance ake zaɓe ba a taɓa samun wani shugaba wanda ya zo watakil ya abin da ya kamata ba, sai dan in aka zaɓi malam watakil zai yi abin da ya kamata.
To kusan haka ne, mu dai muna sa ran cewa a wannan lokaci da abubuwa suka dagwalgwale suka zamto cewa sun zama sai dai Allah ya kawo mana mafita, to ga mafitan nan Allah ya kawo. Malam Ibrahim Khalil a shirye yake ya ba da wato gudunmawarsa wurin yadda zai kawo ci gaba a jihar mu ta Kano da kuma tsarin rayuwar mu na mu wanda muke tasowa a gobe. Saboda haka mu ma muka fito muke yin takara a majalisa, muke fatan cewa Allah ya taimake mu ya sa mu ci nasara, mu taya shi aikin yadda za a gyara Kano ta zamto ta hau gwadabe wanda yake za a ringa nuna ta a cikin sahun birane wanda suka ci gaba.
Honorable Abba Sagir Isha kenan dan takarar majalisar jiha a yankin karamar hukumar Tarauni. To amma idan muka leka babin sharɓar Roman demokradiyya, an jiyo Honorable Abdullahi dan dafan shekara na yaba shugaban karamar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa bisa wani tallafi da ya gudanar a Alhamis ɗin makon jiya.
A madadin mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa, kansiloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, jami'an gwamnatin sarankace kaf, mu ne wa al'ummar jihar Kano bangajiyar wannan kasurgumin taro da aka yi a karamar hukumar Kumbotso na raba kabakin arziki wanda mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso jagoranta ƙarƙashin jagorancin komanda a gida, komanda a dawa, kuma ɗan takarar mataimakin gwamnan mu na jihar Kano Dr. Murtala Sule Galadima Garo, tare da addu'ar Ubangiji Allah ya mai da su gidansu lafiya.
Amma wasu na cewa wancan taro ya bar baya da ƙura, domin kuwa an gano wasu sun yi ungulu da kan zabo aure.
Ai wannan taro shi ko ibar baya da ƙura, domin ya bar babura, ya bar motoci, ya bar abubuwan alkhairi da fulotai da dukkanin kabacin arziki da aka yi a wannan taro.
Akwai wanda suke cewa wai akwai waɗanda ake zargin kamar 'yan wata jam'iyya ne ma har su ma sun je wannan taro.
Ja'in godiya da jinjina ga mai girma sakataren karamar hukumar Kumbotso Honorable Yahaya Bala Talawa da kwamandan aiki, kwamanda a gida, kwamanda a dawa na karamar hukumar Kumbotso, shugaban hukumar ma'aikata na karamar hukumar Kumbotso, kuma organizing sakatare na jam'iyyar APC na Kano Santarar, shugaban Amirul Hajji na karamar hukumar Kumbotso Kamal Nasir Yahaya Katafila, sarkin aiki, Amini shakikin shugaban karamar hukumar Kumbotso, tanka karamar hukumar Kumbotso, rizabuwar karamar hukumar Kumbotso, mai taimakon mata, mai taimakon matasa, in an ganka an ga tanka.
Amma wasu na cewa fa jam'iyyar APC har yanzu da saurar na aka ba, domin wasu na cikin ta kuma suna ƙoƙarin yi mata wani abu.
Da sauran rina aka ba, domin jam'iyyar APC saboda kabacin arzikin da wannan dan tahalikin shugaban karamar hukuma yake yi jabbal.
Ba wai ga Abdullahi dan dafan shekara ba, ita ma dai Hajiya Fati Chalawa cewa take yi ayyukan Sanata Barau Jibrin na zaman musu wani ɗan manacin zaɓe a shekarar 2023.
Abin da Barau Jibrin yake yi na alkhairi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah dan girman ka, Allah dan zatin ka, Allah ya taimaki Barau Jibrin. Barau Jibrin ne yake raba mota kaman ba a so. Barau Jibrin ne ya raba mashina, ya raba motoci, ya raba injin markaɗe, ya raba injin taliya, ya raba awaki, ya raba kuɗaɗe, ya yi empowerment. Wallahi duk wanda yake Kano ta Arewa babu wanda bai dangwali arziki ba, wanda bai dangwali kabakin arziki na Barau Jibrin ba. Hakimai sun samu, masu unguwanni daga tai, babu abin da za a ce da Barau sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, sai san barka. Barau yayi abin da ake so. Sanatocin nan kaf din sanatocin nan Kano ta Arewa, wallahi wallahi Barau ya cancanta, kuma Barau yayi abin da za mu ce Ubangiji Allah ya saka masa da gidan aljanna. Mu kanmu nan shaida ne, Barau yayi mana abin arzikin da ba za mu manta da shi ba har abada. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya taimaki gwamnatin Kano, alfarman Annabi da Alƙur'ani.
Hajiya Fati Chalawa kenan daga jam'iyyar APC. APC da muka je shugabanta na mazaɓar Gurjiya a yankin karamar hukumar Bunkure Honorable Bello Gurjiya na cewa za su rama biki da biki a ranar haɗuwa a bakin akwato.
Duk mutanen Gurjiya 'yan halak ne, an musu biki kuma za su rama. Wannan jam'iyyar da kake gani muke yinta ta APC, muna yinta na biyar da gaskiya a ƙarƙashin tutar shi ɗan majalisa jagoran tafiya, wanda ya ɗauki babban kujerar nan a karan kansa, a ra'ayinsa, a bisa adalcinsa, ya zo.
Ya ɗauki mazaɓa, babban mazaɓa ta mazaɓar Gafan, ya ba Uba Muhammad shi ɗin nan. Kuma mu 'yan mazaɓar Gujiya na tabbatar muku da albishirin ko yau za a saka akwatin zaɓe, Uba Muhammad shi nan shine zai ci mazaɓar nan ta Guje da yadda Allah, a bisa jagorancin shi ɗan majalisa mai ci yanzu, saboda abubuwan alkhairi da ya wannan mazaɓa da faɗin wannan lokacin gamma. Da haka muna son barka, kuma insha Allahu jagorori irin su ainihin shi ciyaman na mulki, shi Abdurrahman Umar na Dabo, a bisa jagorancinsa da irin jajircewa da taimakon mutane da yake, musamman mutane da suke dan karɓar wani abu alawus, kowa ina son barka. To wannan shine irin jagoranci na arziki da ake so da shi ainihin shugaban jam'iyya Rabi Halliru Guje kenan. Daman shi sunansa Kuddufi ma, da haka ya haɗa kan jam'iyya ta APC kat da ƙaramar hukumar Bunkure. Da haka muna albishir, in Allah ya so yadda, wannan zaɓe da zamu shiga na 2023, da yadda Allah, mazaɓar mu ta Gujiya ita ce mazaɓar da muke tunanin insha Allahu za mu fara kawo ta a jam'iyyar APC, mun ci zaɓe dubu bisa dubu da yadda Allah. Kuma shi wannan ɗan majalisa da kake ganin, Muhammad Uba Gurjiya, ɗan majalisa na wannan ba a iya mazaɓar Guje ko logaman ɗin Bunkure wai mazaɓu 10 ba, a faɗin jihar Kano da Najeriya ya zama ɗan siyasa da dole ka yaba masa. Ka kalli irin taron da ake na 1 miliyan ɗin nan, duk taron nan ba mutumin da ya zo da mutanen a ƙasa al'umma a zahiri wanda suka zo suka goyon baya a takarar wannan shugaban ƙasa Tinubu da kuma shi ainihin Gawuna da Garo da dukkanin 'yan takarkar da suke jam'iyyar APC. Haka wannan ɗan majalisa tamu muna yau fatan alkhairi.
Shugaban jam'iyyar APC mazaɓar Gurjiya kenan, Honorable Bello Gurjiya, wanda daga yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa ma an jiyo ƙaura Wada Falgore na yaba wakilin yankin Honorable Alasan Ado Doguwa bisa gwangwaje shi da kyautar babur da yayi.
Ina maika godiya ta ga Honorable Alasan Ado ga kyautar mashin ɗin da ya bani. Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya kai shi matsayin sifika a Najeriya. Saboda haka mu da ni da 'yan tawagata da abokan arzika, alhamdulillah. Da muka ga ayyukan alkhairi da yake Tudun Wada da Doguwa, kai ba ma iya nan ba, ƙasa gaba ɗaya. Muka ce mun gode bil Hasanu masallatai da ya mana a Falgore da azuzuwa da yayi da kula da mu da ya a makarantun Qur'ani, domin duk jihar Kano ba inda ake makarantun Qur'ani ɗalibai suke kamar Falgore. Ya tsaya ya gyara mana masallaci, ya kyautata mana, yana ci da almajira a Falgore fiye da yadda kowa yake tsammani. Saboda haka a matsayina na ɗan jam'iyya amma wanda nake ni ne kaurawa da Falgore, Alasan ya bani mashin yau, ina murna, ina godiya. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Na gode, na gode. Yan adawa wayannan butulci suke kuma da bakin ciki, ba wai adawa bace ta tsakani da Allah dan a ci gaba. Hasada sai da cin amana da kushe, domin idan aka duba waɗanda ya goya baya daga na Falgore zuwa ƙauyuka zuwa duk wata mazaɓa daga sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, wadda Alasan ya taimaka su suke cin dunduniyar su yanzu.
Kaura Wada Falgore kenan, wanda a tsakiyar Kano kuwa ɗan takarar sanatan yankin ne ke shan suka ta bakin Abdullahi Mai Kana Zara bisa wani abu da ya faru ga hadiminsa Honorable Dahir Ahmad Mai Wuddadu.
Abin da yake faruwa a gidan wannan ɗan takara, to wannan ba za mu bari ba. Ya faru kwana-kwanan can, an je gaisuwa gidan Shehu Aliyu Harazimi, suka riƙa dukan wani ana ce majine ɗan kwamishina. Ya faru akan shugaban ƙaramar hukumar Ugoggo Tsoho Badaru. Sannan kaga kwana-kwanan nan kacokan ya faru akan Mai Huddadu, wanda mutumin da yake kunci da rogo da Ƙaraye a bakinsa iji wannan ɗan takara. Kuma takarar nan ma so ake a wanke ta, a sa mata sabulu, a sa mata jagira, al'umma su ma yadda su karɓe ta. Amma sai kama ɗirkan Mai Huddadu, shi ba dawa ba, shi ba masara ba. Wannan ba za mu yadda ba, ba za mu ban wannan abu. Idan mun bar wannan abu ya fice siyasa muke, kuma so muke ma jama'a su yadda da wannan ɗan takara, su yadda cewa za su zaɓe shi. Ɗan takara ne ɗauki danna. Kuma ina so in gaya maka, duk wanda yake tunanin zaɓen AA Zaura ya tsaya cak, sai an koma teburin shawara.
Me ya faru to da ba za a zaɓe shi ba?
Ba za a zaɓar ba ba ana dukan mutane, ana yakushin mutane. To idan ya zama kenan harbe mutanen Kano ta tsakiya zai ko harbe al'ummar jihar Kano, wannan ba za mu yadda ba, za mu bari ba.
Shi yasa ake duka?
Siyasa muke. To ai an je ana dukan, an kwantar da Mai Huddadu, shi ba a maje mafata ba, a komai ba, an je an daki kyaure, an daka, an daka, amma ya ki magana. To muna da shakku kuma abin da Shehu Isa Direba ya faɗa.
Ai a gaban ka aka yi dukan
Abin da Shehu Isa Direba ice ina shakku, mu muna shakku, har harbi aka yi ba a fagen yaƙi ba komai ba, sai da jami'an tsaro suka ce suka zo suka ce wannan lafiya. Saboda haka a koma teburin shawara, a tsaya cak da zaɓen wannan sanata, domin ɗan takarar da mun ɗauki da na ake so a mutane, kuma mu hakukurtar da mutane zamu domin su karɓa da haƙuri. To a tsaya a saurara, in kuma jam'iyya ba ta wani abu ba, za mu ɗauki mataki na shari'a.
Ba ga Abdullahi Mai Kana Zara ba, shi ma dai Zahardin S Kabara daga jam'iyyar NNPP ya shigo da faɗin a wannan lokaci sai sun yi taza da tsifa gabanin tura wakilcinsu a sanatan Kano ta tsakiya.
Duk wanda ya ci kayan al'umma ko ake zargin ya ci kayan al'umma, ba san inda ya samu wannan kayan ba. Ba za mu bari al'ummar jihar Kano su zaɓi mutum wanda yake da lama'a ba. Mun bi Sa a kawo mana sahihin mutum wanda za mu zaɓe shi. Na haka mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, da yadda Allah shine zai gwamna a jihar Kano. Mai girma Sanata Rufai Sani Hanga, dodon waɗanda EFCC ake zargin tana neman su. In Allah ya yarda 2023 kai ne za ka sanatan Kano Santaral. Sannan muna ga al'ummar jihar Kano, Sanata Rufai Sani Hanga yana nan ya shirya empowerment na mutum 1000, za a koya musu sana'o'i, a ba su jari. Ba irin wancan mutanen wanda ake tunanin sun je wani guri sun nemo kuɗaɗe, suna ta ba mutane kuɗaɗe, suna narkar da zuciyarsu, suna tunanin idan suka ci za su yi musu wani abu. To waɗannan mutanen muna nan, ko yau na ganka akan hanya, ni ma sai na tafke ka na kai ka inda ya dace.
Wani sai ce tunda ba a yi wannan wanda kake magana ba a baya, tunda ya ɗana majalisar da ta wannan, me za a tallata wa al'ummar Kano ta tsakiya da shi?
Duk wanda ya ga yana amfani da waya a jihar Kano ko a arewa gabaki ɗaya, mai girma Sanata Rufai Sani Hanga shine wanda ya kawo wannan motion din aka yi wannan abubuwa. Don haka muna ga al'ummar jihar Kano, duk wanda ake tumarsa ya fasa akwatu ko ya ga katin zaɓe, ya sa al'ummar jihar Kano a wannan halin da suke ciki, wallahi ba za mu bari al'ummar jihar Kano.
Ina aikin mazaɓu da ake bawa 'yan majalisu kama sanata da majalisar tarayya ta ƙasa su zo su yi a mazaɓunsu, me za a ce game da wannan?
Lokacin da Sanata Rufai Sani Hanga ya sanata, ba fa a bada constituency project, amma da aka yi ringa kai motion, aka zo aka yashe da madaman da suke jihar Kano, aka ringa yin noman rani. Sannan a lokacin Sanata Rufai Sani Hanga ne ya fi kowa kai motion a majalisa, har lambar yabo wasu kungiyoyi suka bashi. Sannan wannan mutum abin da ya yake wannan ayyukan, ya samu yaro mai girma, mai mutunci, mai daraja, wato ɗansa Samir, ɗan giwa giwa ne. Wannan yaron ka cire duk samarin Kwankwasiya, ba wanda ya kai shi ba da gudunmawa a wannan tsari namu na Kwankwasiya. Sannan ga mashawarcinsa Alhaji Isiyaku ɗan kwangila, wanda yake zuba dukiyarsa, yake zuba arzikinsa akan a taimaki talakawan jihar Kano da Kano Central.
Zahraddeen S. Kabara kenan daga jam'iyyar NNPP. NNPP da muka je na wani motsin ƙara nema wa kai magoya baya a yankin ƙaramar hukumar Gaya. Har ma yayin wannan taro aka jiyo ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na wasu jawabai.
Jama'ar ƙaramar hukumar Gaya, ba zan yi doguwar magana ba. Gani ya kori ji. Allah cikin ikonsa, satuttukan baya da suka fice an yi taro a wannan wajen. Yau an yi taro a wannan wajen. Wannan ya nuna tsakaninmu da Abba ya zama gwamnan Kano saura kwana nawa? Saura kwana nawa na zama sanata? Saura kwana nawa na zama sanata? To tun da gaya nake, zan roƙi arziki. Abin da na sani ga mutanenmu shine kara da kunya da mai da biki. Ina magana da yawun ƙaramar hukumar Sumaila, inda ta zaɓi ɗanku sau huɗu. Mu ma muna roƙon jama'ar ƙaramar hukumar Gaya su zo a wannan zaɓen su zaɓe mu, su zaɓi jam'iyyar NNPP. A ƙarshe ina son gaya muku, wato shi wa'azi zahiri shi ya fi tabbatar da wa'azi a cikin zukatan mutane. Idan mutum ya zo ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyansa. Idan mutum ya ce zai baka riga, haka Bahaushe ya ce ko? To ina so jama'ar ƙaramar hukumar Gaya, idan za ka yi zaɓe, dan Allah dan Annabi, ka je Sumaila ka tambaye su, ka gani da idanka, ka ji a jikinka wa za ka zaɓa, sai ka auna da naka na shekara nawa, na shekara nawa. To daga nan sai ka yi wa kanka hukunci.
Dan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Duka dai a yayin wannan taro dan takarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na bayyana cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin Kanawa sun sharɓi roman demokradiyya idan har an ba su dama.
Muna so mu gaya muku dukkan hanyoyi na tallafawa matasa da sana'o'i, dama kun san aikinmu ne kuma za mu ci gaba da shi in Allah ya yarda. Da suka zo ƙaddamar da nasu kamfen ɗin, sun gaya muku ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan? Ba su faɗa ba. A wannan gaba ina so na gaya muku irin almubazzaranci da ake da kuɗaɗen ku ba ku sani ba, ya kuma kamata ku sani. Mun yi ƙididdiga, mun yi lissafi, muna gaya muku ƙaramar hukumar Gaya a shekaru 8 ko kuma mu ce shekaru 7 da watanni 7, zunzurutun kuɗi wanda gwamnatin tarayya ta basu shine a wannan ƙaramar hukuma biliyan 15, biliyan 15 da miliyan 428 da sauran yankai. Jama'a, ina wannan kuɗin? Shin kun san abin da ake cewa biliyan? Yau tun da na to nake duba, na duba, na duba, ko gidan mai martaba da nake gani wannan ba a kashe miliyan 150 a cikinsa ba. Saboda haka ina kuɗaɗen ku a Gaya a shekaru 7 da watanni 7 babu aiki da aka yi muku wanda za a nuna mana na miliyan 500 babu shi.
Ɗan takarar gwamnan Kano kenan a jam'iyyar NNPP Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wanda kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.